أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a. Yau muna 10 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu shekara ta 2026 miladin Isa ɗan Maryam alaihi salam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wataala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da kaddarawarsa ya yi sare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatar da shi a kowace rana a wannan wata mai albarka na Ramadan, daga wannan masallaci da ke unguwar Allah zuwa gida Alhaji Baba Ahmad Isa, garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatan muka Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai da kuma aiki da dokokin da Alkur'ani yake umartar mu da su. Idan ba a manta ba, a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 32, faɗin Allah ta'ala: wamal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu walad darul akhirati khairul lil ladina yattaquna afala taqilun. Afwan, aya ta 33, faɗin Allah ta'ala: wamal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu walad darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna afala taqilun. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani akan rayuwar duniya ba komi bace ba face kawai shagaltuwa da duniya, wasa ne irin na yara, walahun da kuma wasa irin na manya. Ma'ana abu ne da motsa jiki ne da baya da wani amfani mai nisa a duniya ko kuma a gobe alkiyama, ko kuma shagaltar da zuciya ne da tunanin da baya da wani amfani a duniya ko kuma a gobe alkiyama. Ma'ana nan ana nihin cewa amma abin da ke da alaka da biyayya ga Allah da kuma abin da zai taimaka akan haka, to yana cikin al'amuran lahira. Da haka sai Allah ya ce wala darul akhiratu, lalle gida na lahira, ko kuma kira'ar da muka karanta wala darul akhirati ta Ibnu Amir Shami, lalle gidan aljanna, gidan lahira, khairul lil ladina yattaqun, shine mafi alkhairi ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Allah ya ce afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba? Ko afala yaqilun, shin ba za su hankalta ba? Idan mun karanta da fuskokin kirawoyin guda biyu. Kenan yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi ne akan aya ta 30, akan aya ta 33. Kenan kamar dai da na faɗa, na farko shine daidai aya ta 32, yau za mu tashi ne akan aya ta 33. Kenan shine faɗin Allah ta'ala karna alamu. Abinda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar kullum, ya sa muna cikin wanda za a karɓi azumin su da kiyamar lailin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin wanda za a yi wa rahama da gafara. Allah ya sanya mu cikin wanda za a yanta daga barin shiga wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo, yadda muka ga goma ta farko kinnan, Allah ya sa mu ga kuma goma ta tsakiya da kuma goma ta ƙarshe. Goma ta farko ana cewa goma ta daɗi, ko goma ta tsakiya goma ta wuya, goma ta ƙarshe kuma goma ta murnar sallah. To su kuma magabata yadda suke karkasa ba kamar yadda muke karkasa ba ne. Su goma ta farko a wajensu ma'ana goma ce ta shauƙi da murna da kuma jin daɗi da kuma fara ibada. Da goma tsakiya ta fara, to kuma sai a ƙara matsa lamba wajen ibada. Idan kuma aka ce goman ƙarshe ta zo, ma'ana sai ya zamanto kuma sai a kawar masallaci gaba ɗaya, ta yadda ma'ana mutum zai dukufa da ibada, ya yanke alaƙa daga dukkanin duniya da abin da ke cikinta, ya kulla alaƙa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda kuma hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna, goma ta farko goma ce ta rahama, Allah ya sa muna cikin wanda za a yi wa rahama. Goma ta tsakiya goma ce ta gafara, Allah ya sa muna cikin wanda za a gafartawa. Goma ta ƙarshe kuma goma ce ta yanta bayi daga barin shiga wuta, Allah ya sa muna cikin bayin da za a yanta daga barin shiga wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa dukkan yan aljanna ne. Kenan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ala rumma za mu tashi kan aya ta 33, haka ne wajen ko? Tayyib, faddal, faɗin Allah ta'ala kan na'lam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
Na'am.
فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجهدون.
Allah madaukakin sarki ya ce qad na'lamu, haƙiƙa tabbas muna da cikakkiyar masaniyar, innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, lalle lamarin da sha'anin, la yahzunuka, tabbas wallahi yana bakanta maka rai, allazi yaquluna, abin da suke faɗa maka, ma'ana irin abubuwan da suke faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin na ƙaryatar da shi da kuma jingina ƙarya ya zuwa gare shi. Allah ta'ala ya ce mun san tabbas hakan yana bakanta maka rai. Fa innahum la yuzibunak, Allah ta'ala ya ce fa innahum la yukazzibunaka, kamar da Allah ya karanta, fa innahum la yukazzibunaka, tabbas su ba sa danganta ƙarya ya zuwa gare ka, ma'ana ai su kin ba su ƙaryatar da kai ba, ba sa ƙaryatar da kai a sirrance. Su suna da tabbas sun fi kowa sanin kai mai gaskiya ne, sun fi kowa sanin kai amintacce ne kafin manzanci da bayan manzanci. A wata kira'ar daban, fa innahum la yukzibunaka. Anan ga akwai kira'o'i guda biyu, ko da yake akwai kira'a can ma farko da muka ƙetare, za mu yi bayani akan ta. Allah ya ce fa innahum la yukazzibunaka ko fa innahum la yukazzibunaka walakin zalimina, lalle sai dai azzalimai. Ma'ana a nan a madadin a ce walakin nahum, sai Allah ya ce walakin zalimina, aka kawo suna zahiri a madadin a kawo damiri, ba dan komai ba dan a nuna yin hakan zalunci ne. Allah ya ce walakin zalimina, sai dai su azzalimai, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah ne, su ne ayoyin Alkur'ani, ya ji da suke kareta. Ba kai suke karetawa ba, kawai saƙon da ka zo da shi ne suke karetawa. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan aya, ya ce kad, wannan karkin malamai na lugar Larabci suka ce karce da aka kawo litta haƙiƙi, ma'ana kad ce ta tabbas haka ne, saboda kad tana shiga cikin fi'ili madi sai ta nuna ta haƙiƙi. Kamar aka ce khasira, kaga dan kad khasira, kamar da muka fassara a shi, ko a ce alima, sai aka ce kad alima. To sai wasu malamai suke ganin cewa in ma fi'ili madi ne, ko da ba a kawo ba kad, ai da ma tabbas yake nunawa. Sau da aka ce alima, ai ya sani, ya riga ya sani kawai. Khasira, ya riga ya taɓe, yanzu labari ake badawa. To amma galibi ita kad idan har ta shiga jikin fi'ili mudari'i, to galibi abin da aka sani a harshen Larabci ta dullu ala taqlil, an gane ko? Ma'ana tana yiwuwa, ma'ana ɗan kaɗan kenan, ko kuma ya zamanto ta dullu ala taksir in ya kasance a cikin sha'anin Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wa la ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Kaga ba za ce ba Allah ya dan sani kaɗan, ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala shi ilimin sa ya game dukkan komai, yana tadullu ala taksir. Kamar irin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, ma'ana za ku ga da dama a cikin Alqur'ani yana zawa, gashi kamar nan da aka ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, da kuma irin faɗin Allah ta'ala qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha falyahdhar alladhina yukhalifuna an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim, da irin kuma wal ya'lamu Allahu alladhina amanu wal ya'lamu almunafiqin. Ma'ana dukkan wayannan gurare irin su zaka tabbatar da cewa tabbas hakika Allah tabaraka ta'ala ya sani, wai ba ku domin Allah tabaraka ta'ala ya sani ba. Da haka kadina alamu, hakika tabbas muna da cikakkiyar masaniyar, innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, lalle lamarin da sha'anin yana bakanta maka rai irin abin da suke faɗa. A nan malaman tafsiri suka ce, ma'ana musamman malaman lugar Larabci suka ce karna alamu, a nan karna alamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, ma'ana idan aka kawo fi'ili na alima ko kuma nan fi'ili mudari'i na alamu, to abin da ya kamata ya biyo bayansa shine inna, shine ya zama to anna ba inna ba. Ma'ana kamata ya ce qad na'lamu annahu la yahzunuka allazi yaquluna, amma nan aya Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaqulun. To shine sai malamai suka ce menene dalilin da yasa a madadin ayi fataha ga alhamza sai aka yi kasra ga alhamza? To wannan shine sai malaman suka ce abubuwa ne guda biyu suka faru, ma'ana an kawo innahu a madadin annahu ba dan komai saboda sababi guda biyu. Saboda ita anna a harshen Larabci tana da sadara, ma'ana idan an zo akan buɗe zance da anna, kamar yadda kuma ma'ana ita ma kuma Allah Ita ma kuma tana da sadara, musamman ga tanan lamin da aka buɗe ne ta faɗin Allah ta'ala la yahzunuka allazi yaqulun. To sai dai sai aka dan ita wannan lamun kin da ya kamata ta zamanto ta shige cikin innahu, ma'ana sai aka dan yi gaba da ita kaɗan, ma'ana domin ta bar gurin ga anna. To ita ma kuma anna, tunda galibi da anna da abin da zai biyo bayanta, ma'ana suna shigewa ne, aiki yana afkuwa a kansu, kamar suka zama maf'ulun bihi kenan mansu. Kamar yadda dama kuma mun sani cewa alima tana daga cikin af'al wanda tansibul maf'ulai ne, tana ma buƙatar maf'ulai guda biyu kenan. Da haka to a nan kuma Allah ba za ta kasance farkon zance ba kenan. Da haka fi'ili yana afkuwa a kansu. Da haka ita inna wanda ya kamata a fara zancen da ita, sai aka yi kasra, ba a ce anna ba, aka ce inna, ma'ana qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Ma'ana gabatar da lamun da aka yi, aka dan zakuɗa ta, bata kasance farkon jumla ba. Malamai suka ce wannan shine sababin da yasa ita alhamdulillah sai aka yi mata kasra. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaqulun. Kenan kaga nan wajen li'irabi, idan ka ce qad na'lamu, kaga na'lamun nan fi'li ne mudari'i marfu'i saboda lam yasbiquhu nasibun wala jazimun. Kenan da haka wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu, an gane ko? Sai ya zamanto innahu kin nan tunda matsayin shi jumla ne, kenan wannan innahu kin nan sadda masaddal maf'ulai ne, an gane ko? Ma'ana shi yake kambacin matsayin maf'ulan guda biyu, maf'ulul awwal da kuma maf'ulul sani, tunda alima min akhawati zanna, tana cikin akhawati zanna, wanda kuma su an sani tansibul maf'ulai ne, an gane ko? Na farko tansibul maf'ulai ne wanda asluhuma al-mubtada wal khabar, wanda asalin su mubtada ne da labari. Allah ta'ala ne ce wannan shafin da yake da alaka da masu nahawu, kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Lalle hakika tabbas muna da cikakkiyar masaniyar innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Lalle tabbas irin abin da suke faɗa maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin abin da suke faɗa yana bakanta maka rai. To shine a nan malamai suka ce innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Malaman qira'at suka ce a nan qira'o'i ne guda biyu daga cikin qurra'u da muke da su guda 10, da alqurra'u saba da kuma guda uku da ake gara su zama 10, duk gaba ɗayan su kowa ya karanta kamar da kuje zai Allah ya karanta karna alam innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Sai qira'a mu guda ɗaya yar gida ko an san ta, ita ce qira'a Warsh, sun karanta Imamu Nafi, an gane ko? Shi kadai ne daga cikin alqurra'ul ashara ya karanta qarna alam innahu la yuhzinuka alladhi yaqulun. Kenan kaga sai zama fi'ili ne daban-daban. Shi idan aka ce la yahzunuka alladhi yaqulun, hazana, an gane ko? Yahzunu ne, an gane ko? Kenan amma idan aka ce kuma qad na'lam innahu la yuhzinuka allazi yaqulun, yanzu ba sulasi ba ne, ya koma rubai, ahzana yuhzinu ne. Kenan da haka qad na'lamu innahu la yuhzinuka alladhi yaqulun ko innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallama, hakika tabbas muna da cikakkiyar masaniya abin nan da suke faɗa yana bata maka rai. To shine sai malaman tafsiri suka ce to menene abin da suke faɗa? Ma'ana a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi al-ijaz, ya dunkule ba tare da an kawo ba menene abin da suke faɗa. To shine a nan sai malamai suka ce a nan in ma ya zamanto amun ne makhsus, an gane ko? Ma'ana abubuwa daban-daban da suke faɗa. Ai daga cikin abubuwan da za su faɗa, idan sun faɗi wani abu wanda yake mai kyau ko sun faɗi gaskiya, wannan abu ba zai bakanta manzon Allah rai ba. Kenan da haka a nan sai malamai suka ce abin da suke faɗa wanda yake na sha'anin kafirci, abin da suke faɗa wanda ya shafi haƙƙin Allah, irin maganganun su marasa kyau da suke cewa wa iz qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Kaga irin wannan maganganu ne wanda suke na izgilanci, cewa wai in har gaskiyar da gaske ne, ma'ana to ka gaya wa ubangijin naka a mana ruwa wanda yake na duwatsuna, ko kuma a zo mana da azaba da take mai radadi. To shine a nan kuma wasu malamai sai suka ce saboda abin da yasa a nan malaman tafsirin suka yi wa'annan maganganu, dan kada ya zamanto a jingina cewa kamar irin abin da suke faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne abin da yake bata masa ne, saboda al'amurra ne, tunda allazi da aka kawo ma'ana ismul mawsul ne wanda yana nihin al'amurra baki ɗaya. Kenan dan haka nan ko kuma abin da suke faɗa akan sha'anin alqur'ani, shakka babu don abin da za a faɗa ma Allah Tabaraka wa ta'ala bakar magana, ko kuma abin da za a taɓa littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da zai bakanta ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Ya zamanto abin da ya shafi addini, ma'ana idan sun danganta wani mummunan abu zuwa ga addini, ko sun zagi addini, ko abin da ya kama da haka, ko kuma mabiyan addinin musulunci muminai, ma'ana irin abubuwan da suke faɗa musu na cewa kaskantattu ne su, ba kowa ba ne ba, shakka babu wannan abin yana ɓata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk dai abin da ke da alaka da gaskiya, ma'ana dai a nan sai aka dunkule. To kuma hatta akan sha'anin manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ma sukan faɗa masa baƙaƙen maganganu, wanda ko da mun ce ba wannan abin ba ne ya fi tasiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to amma a matsayin shi na dan adam za a iya faɗa masa abin kuma ya ji ba daɗi. An gane ko? Irin maganganun da suke faɗi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata su da dama a cikin Alqur'ani. Am yaqulu, an gane ko? Bal iftara, an gane ko? Suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ma ya kirkiri Alqur'ani, an gane ko? Kaji suna cewa bal huwa sha'ir falyatina, an gane ko, bi ayatin kama ursila al-awwalun. Am yaquluna iftara, an gane ko? Ma'ana kaji suna cewa shine ya kirkira Alqur'ani, ma'ana su kira shi da suna mawaki, ko irin faɗin da suke cewa wa qalu, an gane ko, laula wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun, an gane ko? Su danganta hauka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko irin maganganu da dama da zaka ji suna cewa in huwa, an gane ko, in huwa illa
رجل به جنة.
Kamar laqal allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Ma'ana ka ji kafirai suna cewa wannan ba komai ne face dabo ne, an gane ko? Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da martani cewa ma huwa bi qawli sha'ir, ko kuma su danganta shi zuwa ga bokanci, wanda Allah ya ce ma huwa bi qawli kahin, an gane ko, kalilan ma tazakkaru. Ma'ana irin da wa'annan abubuwa da dama wanda idan muka ce za mu bibi irin wa'annan ayoyi, wanda shine irin abubuwan da suke faɗa na aibata Alqur'ani, ko kuma na bakar magana ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko kuma na taba addini, ko kuma na taba martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan zai zama maudu'i ne mai zaman kanshi. Dan ayoyi ne sama da 100 a cikin Alqur'ani wanda suke faɗin abubuwan da ba su dace ba game da Allah, ko game da Alqur'ani, ko game da addinin gaba ɗayan su, ko kuma game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A shekaran jiya mun wuce da irin maganganun su, wa qalu la unzila alaihi malak, Allah ya ce walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula, an gane ko, wala labasna alaihim ma yalbisun. Ma'ana irin wayannan maganganu da dama da suke, ko kaji suna cewa wa yaquluna a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun, wanda Allah ya ce bal ja'a bil haqqi wa saddaqa al mursalin. Wasu kuma malamai suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya bayan ijazin, kamar suka ce banda ma ijazi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ce qad na'lamu innahu la yahzunka alladhi yaqulun, hakika tabbas muna da cikakkiyar masaniya akan irin abubuwan da suke faɗa yana bakanta maka rai. Suka ce a nan Allah ya yi shi ne tahashiyan, an gane ko, ma'ana dan kauce ma abin, tunda abu ne mummuna to ba ma sai an baza shi ba. Ma'ana abin da yake mummuna Allah Tabaraka wa ta'ala baya kama sunan shi, sai dai ayi kinaya zuwa gare shi. Kawai Allah ya ce Allah zai yaquluna, abubuwan da suke faɗa. Kaga dai komai duk irin abin da suka faɗa wanda yake mummuna ya shiga ciki. Kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ayatu siyam, tunda muna cikin watan Ramadan, da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yana bayani akan azumi, tun daga faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Da Allah ya ida wannan bayanin gaba ɗaya, zai bayanin halaccin saduwa da iyali a daren watan Ramadan, sai ya ce uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum. Aga arrafasu dole abin da yake buƙata sai an bayyana maka me ake ne da arrafasu, an gane ko? Sai ba a kawo kalmar da take sananniya ba ware ita take nufin saduwa da iyali. Sai Allah ya ce uhilla lakum laylatas siyami arrafasu. Kenan wannan duka Allah tabaraka ta'ala ya tashi. Wasu kuma malamai suka ce duk gaba ɗaya guda biyan, ma'ana Allah ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, Allah ya yi shi a matsayin ijazan, ya yi shi kuma a matsayin tahashiyan, dan takaita magana kuma dan a kauce mu abubuwan da suke faɗa, tunda ba abubuwa ba ne wanda yake da daidai. Shine al-Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa sai yake cewa hazihi tasliyatun li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, wannan tasliya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah Tabaraka wa ta'ala yake masa, lallashin annabi ne yake.
Cikin karyatawa da mutanensa suka yi masa da kuma saba masa. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala da kanshi yake cewa na sani, ina da cikakkiyar masaniya akan haka, kuma ina da cikakken masaniya akan cewa kai ma kana damuwa akan irin abun da suke faɗa. Haka kamar irin ayoyi da dama da suka zo na Alƙur'ani da Allah ta'ala yake cewa wala tazhabu nafsuka alaihim hasarat inna Allaha alimun bima yasna'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka damar da kanka akan irin abubuwan da suke, Allah ya san abin da suke aikatawa. Kamar irin faɗin Allah ta'ala la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ta ƙoƙarin kada ka halakar da kanka akan kana son kawai dole dukkan su sai sun yi imani. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake cewa fala'allaka baqi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Kenan dai a nan Allah tabaraka ta'ala sai yake lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa fa innahum la yukazzibunaka, fa innahum la yukazzibunaka, ko kuma fa innahum la yukazzibunaka. Anan kirawoyi ne guda biyu. Akwai kira'a ta Imamu Nafi da Imamu Kisa'i sun karanta fa innahum la yukzibunaka, an gane ko, walakin zalimina bi ayati llahi yajhadun. Akwai kuma kira'a ta jumhur sun karanta fa innahum la yukazzibunaka, kamar yadda yanzu muka ji Allah ma ya karanta walakin zalimina bi ayati llahi yajhadun. To menene bambanci na ma'ana? Sai malaman suka ce fa innahum la yukzibunaka, yukzibunaka daga akzaba yukzibu ne. Akzaba yukzibu shine mutumin da dama ya same ka ya san cewa kai makareci ne. A'a, su sun san cewa kai ba makareci ba ne ba, saboda da sun keɓe a tsakankanin su, su manyan suna shawarwari, sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuma sun san cewa ba a taɓa tuhumar shi da ƙarya ba kafin manzanci da kuma bayan manzanci. Idan muka ce kuma fa innahum la yukazzibunaka, ma'ana su ba sa danganta ƙarya ya zuwa gare ka. Kaga akwai bambanci guda biyu. Ma'ana akwai mutumin da zaka same shi yayi ƙarya amma ainihin ba makareci ba ne ba, kawai bacin rana ne, an gane ko? Akwai kuma mutumin da zaka same shi ko da yayi ƙarya dama tataccen me, dama tataccen makareci ne. Kamar yadda ake cewa in aka ce yau wani yayi ƙarya, to kenan kaga labarin da ake ba da da ba makareci ba ne ba, sai dai an samu yayi ƙarya. Amma akwai mutumin da shi in yayi gaskiya shine abin mamaki. To shine a nan saboda sun san cewa kai mai gaskiya ne, amintacce ne kafin manzanci da bayan manzanci, ba wani ɗaya da yake shakka akan gaskiyarka da amincinka. Walakin nan zalimi na bi ayatin Allah yajhadun, sai dai azzalimai suna musu ne da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana ba sa tuhumar ka da ƙarya, sai dai kawai abin da suke mu'anada suna taurin kai ne akan gaskiya, ma'ana gaskiya ce suke tunkuɗewa. Kamar yadda Sufyan Sauri ya kawo wani asar daga Ali bin Abi Talib, duk da malamai sun dai magana akan asar ke, yake cewa Abu Jahalin yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce inna la nukazzibuka walakin nukazzibu ma ji'ta bihi. An gane ko? Lalle mu ba ma karyata ka, sai dai muna karyata irin abin da ka zo da shi. Fa anzalallahu fa innahum la yukzibunaka walakin zalimina bi ayati llahi yajhadun. Na daga cikin wa'annan asar, Abdullahi ibn Kasir ya yi ƙoƙarin tattaro asar daban-daban a cikin tafsirin sa, ya kawo wannan magana wanda muka ambata, wanda Sufyan Sauri ya kawo ta daga Ali ibn Abi Talib, wanda yake cewa sun ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna la nukazzibuka, mu ba ma karyata ka, walakin nukazzibu ma ji'ta bihi, sai dai muna karyata kawai abin da ka zo da shi. Wasu malamai ma suka ce wannan shine sanadiyar saukar wannan aya. Idan kamar misali akan bayanin mu na ranar farkon buɗe tafsiri ko kuma rana ta biyu da muka fara wannan suratul An'am, mun yi bayani cewa sura ta sauka a dunkule, amma za mu ikatar da wasu ayoyi da za ku ji malamai sun ce sanadiyar saukar ayar kaza, kamar irin ayar da muka karanta a jiya ta faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wajen ayar da malamai da dama suka ce wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Ma'ana su suna hana mutane su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma suna hana mutane su cutar da manzon Allah, wa yan'auna anhu, kuma su ma sun ki ba da gaskiya da manzon Allah. Wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun, ba kowa suke halakarwa ba sai kansu, sai dai bu sani ba. To irin wayannan ayoyi, ma'ana kamar wani lokaci malamai suna duba irin dacewar aya kaza da abu kaza da ya faru, an gane ko? To shine sai malamai su kawo wannan a matsayin kamar shine wanda yake sababin nuzul. Na daga cikin abin da suka ambata a ƙarƙashin wannan aya, akwai wani asar da aka kawo, duk da cewa shi wannan Muhammad ibn Ishaq malamai sun yi saɓani akan ingancinsa. To akwai asar da wannan asar da muka ambata, Imam al-Hakim ya kawo shi, ya ce asar ne wanda yake ingantacce akan sharadi Bukhari da Muslim, amma kuma Imam Bukhari da Imam Muslim su fitar da hadisin ba, sai dai hadisi ne wanda Imam al-Hakim ya kawo ya inganta shi, kuma Imam Zahabi ya wafaka masa wajen ingancin hadisin. To na daga cikin asar ɗin da suka kawo akwai asar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam Ibn Abi Hatim a cikin tafsirin sa ya kawo da sanadi har ya zuwa ga Abi Yazid al-Madani.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama laqiya Aba Jahl, ya gamu da Abu Jahl, fasafahahu, sai annabi ya ba Abu Jahalin hannu suka gaisa, a matsayinsa dama na baffansa ne, amminsa. Faqala lahu rajulun, to sai wani mutum ya ce ma Abu Jahal, irin mutanen nan masu izini, ya ce ala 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 araka tusafihu hadha sabi, yanzu kai nike ganin ka kana gaisawa da wannan mutumin da ya kauce ma hanyar uwaye da kakannu. Ba na wai me yasa Abu Jahl ya gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Faqala, sai Abu Jahl ya ce wallahi inni la a'lamu innahu la nabiyyun, na rantsi da Allah na fi kowa sanin annabin Allah ne, ni na san Allah ne ya turo shi, walakin mata kunna li bani Abdi Manaf taba'an, amma dan me tunda gida gida ne Qurayshawa, dan me mu za mu zamanto masu biyayya ga Banu Abdi Manaf? Mana abin da ke da kai kawai bai dace mu zamanto masu biyayya ga Banu Abdi Manaf. To shine Abu Zaid sai ya karanta wannan aya, fa innahum la yukazzibunaka walakin zalimina bi ayati llahi yajhadun. Akwai kuma wani asar kin daban wanda Muhammad ibn Ishaq ya ambata shi daga Imam Zuhri, wanda shi ma Ibn Kasir ya ambata shi a cikin kissa ta Abu Jahl, lokacin da Abu Jahl da kanshi sai ya zo yake sauraron karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare, da shi da Abu Sufyan, wanda Abu Sufyan kafin ya musulunta shine Sakar ibn Harb, da Al-Akhnas ibn Shuraik, wanda suna cikin manya-manyan Qurayshawa, wanda kuma suna cikin manya-manyan masu adawa da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe Abu Jahl ya zo ya laɓe yana saurare, bai san Abu Sufyan ba yana saurare. Abu Sufyan ya zo ya laɓe yana sauraron Qur'ani daga manzon Allah, shi ma bai san Al-Akhnas ibn Shuraik ya zo yana saurare ba. Duk gaba ɗayan su kuma suna cikin manya-manyan kafirai, wanda kuma an haɗu su ne masu yakar abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala kullum minhum li akhar, to shikenan sai aka kwatse. An gane ko? Yanzu a yayin da suke cikin wannan hali, wala yashuru ahadun minhum bil akhar, ba wanda ya san ɗaya yana nan. Fastama'u ila sawai, kawai wata rana sauraron Qur'anin suka laɓe, annabi na karatu har gari ya waye, ya zamanto suna nan dai ba su kusa ba suna sauraron Alqur'ani, saboda suna jin daɗin karatun Alqur'anin, amma saboda ƙaddarar shari'a ba ta kansu sai zamanto sun ki ba da gaskiya. To shine falamma hajama subhu, hajama subhu ai bi ma'ana falamma ba da fi zuhuri, yayin da gari ya fara fas, ya fara wayewa, tafarraqu, sai suka rabu. Ana rabuwa kuma kaga za a kwatse, shikenan sai suka haɗu, fa jama'atuhum at-tariq, sai hanya ta kamar da su. Fa qala kullu minhum li akhar, kowanne sai ya ce ma ɗayan, a ma ja abin ka kai me ya taho da kai kuma nan ga nan ko bayan gidan Muhammad ne. An gane ko? Fa zakara lahu ma ja'a bi, sai ce wallahi abin da ya kawo ni dan zawa ne dan saurari wannan abin da yake karanta. To sai suka ce fa abin da ya kamata, kun ga muka ci gaba da irin wayannan abubuwa, kai yanzu yau ga ka Abu Jahl, ga Abu Sufyan, ga Akhnas ibn Shuraik, ko mu ne manya, idan muka ci gaba da wannan to fa matasan nan namu na Qurayshawa za su dawo su bi shi, za su ce ashe mu ma mun san gaskiya ne. Summa ta'ahadu Allah ya udu lima yakhafuna, an gane ko, min ilmi shababi Quraysh biyu. To shikenan sai suka yi ittifaki, aka ɗauki alkawali akan cewa ka a sake dawo. Yanzu bayan an tafi kwana ɗaya kwana biyu, an gane ko, li Allah yaftatinu bi majihim, suna tsoron dai kada a je a dawo kuma ya zamanto matasa su gani su ma su musulunta. To faran ma kanat lailatu saniya ja'a kullu min yo agoban sai kowa ya saba alƙawari. Shikenan kuma da aka labe kuma ake sauraron Qur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya dawo da su, wai kowanne abin da yake zato dan uwan shi bai zo ba. Abu Sufyan yana tunanin ai shi kadai ne, ai sauran an yi alƙawari ai musan dawo. Yarda ka bari zai saurara. Abu Jahl yana ganin Akhnas da Abu Sufyan ai ba za su dawo ba. Akhnas yana ganin Abu Jahl da Abu Sufyan ai ba za su dawo ba. To saboda alƙawarin da aka yi, falamma asbahu jama'atuhum ad-dariq, a washe garin ma kuma da safe shikenan sai hanya ta kwatsar da su, sai suka kwatse, an gane ko, sai suka gamo akan hanya. Fatalawamu summa ta'ahadu Allah ya to kowa ne yake zargin kansa, ma'ana abin da suka yi musu kyauta ba, sun da an yi alƙawari an yi yarjejeniya ai bai kamata da to amma yanzu kowa mai laifi ne, ba wanda za a ma faɗa, sai aka yi alƙawari dai kuma ba za a sake dawo. Falamma kanat al-lailatu salisa ja'u aidan, ana zawa kuma dare na uku ai sai suka sake gamewa, kowanne kuma ya zo domin ya saurari karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma asbahu ta'ahadu Allah ya udu limisli ya thumma tafarraqu. A lokacin da suka dawo sai suka yi alƙawarin to yanzu dai daga yau in an watsa ka sake dawowa. Falamma asbaha al-Akhnas ibn Shuraik akhadha asa, yayin da gari ya waye al-Akhnas ibn Shuraik sai ya ɗauki sandarsa, summa kharaja, sannan sai ya fita, hatta ata Aba Sufyan ibn Harb fi baiti, kai sai tarbo Abu Sufyan a gidansa. Faqala akhbirni ya Aba Hanzala an ra'ayika fi ma sami'ta min Muhammadin, ba ni labari wai abin nan da muka je muke saurare, dan Allah bai ka fahimta game da shi, ba ni labari kawai fahimta kan nake so in ji. Qala ya Aba Sa'laba wallahi laqad sami'tu ashiya'a a'rifuha wa a'rifu ma yuradu biha, wallahi na ji abubuwa da dama wanda na san su kuma na san me ake nufi da su, tunda balarabe ne, akwai abubuwan da balarabe in yana saurare a cikin Alqur'ani yakan gane ma, an gane ko.
Akwai kuma abubuwan da duk sanin larabcinka, sai in ka san Alkur'anin an karanta da kai an koya maka. Sanin larabci kadai ba zai sa kuma ka fahimci ma'anar wayannan abubuwan ba. To dai ba shi labarin haka sai ce, sannan kuma wa sami'tu ashiya ma arabta ma'anaha wala ma yuradu biha, na ji abubuwan da ban san ma'anar su ba kuma ban san me ake nufi da su ba. Qala al-Akhnas: wa ana wallazi halabtu bihi, ni ma na rantse da, an gane ko, wallazi halabta bihi, na rantse da wanda ka rantse da shi, an gane ko, ni ma yadda ka ji haka na ji. Sun makaraja min sai fita daga wajen shi. Kaga shi mai dama daman su ne kamar zai musulunta ko shi al-Akhnas ibn Shuraik. Daga nan da ya fita daga gidan Abu Sufyan, kai tsaye bai tsaya ba, sai ya garzaya kuma gidan Abu Jahl. Ata Abu Jahl, har sai da ya zo wajen Abu Jahl. Fa dakhala alaihi, an gane ko, baitahu, sai ya shiga gidansa. Fa qala: ya Abal Hakam, an gane ko, Abu Jahl sai yake cewa Abul Hakam ko, wanda manzo Allah ne ya canza masa ya ce Aba Jahl ne, tunda Abul Hakam ai kamata ya yi musulunta. To sai ya ce da shi: ma ra'ayuka fi ma sami'ta min Muhammadin, menene ra'ayinka kan abin da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kala, sai ya ce: ma za sami'ta, kai me kaji? Kaji shi Abu Jahl ko, wai ma na kai ba na labari tukun, ba zan baka ba sai kai ka bani labari. Kala, ya ce: tanaza'na nahnu wa banu Abd Manaf sharaf, ya ce kawai dai abin da ya faru, ma'ana da mu da Banu Abd Manaf, ma'ana mun kasance mun yi jayayya ta ɗaukakar matsayi, kowanne suna ganin su suka fi, kowanne suna ganin su suka fi. An gane ko, ata'amu fa at'amna, sun zamanto suna ciyar da alhazai idan an yi baki na wanda suke na harami, kuma mu muna ciyar da alhazai. Sannan wa amalu fa hamalla, suna ɗaukar nauyin su, mu ma muna ɗaukar nauyin su. Wa aqau fa ataina, duk abin da suka ba da mu ma mun ba da. To amma me ya faru? Hatta iza tajasaina ala rukabi, har sai yayin da ya zamanto muka je muka durƙusa muka zauna a gidajenmu, wa kunna kafarsai, an gane ko, rihal, mun zamanto kamar yanzu duk matsayin mu ɗaya, ma'ana duk abin da suka yi mun yi, dukkanin mu matsayin mu guda ɗaya mu da su. Qalu minna nabiyyun yati wa min sama, kawai sai muka ji sun ce wai su cikin su wai Allah ya turo annabi da ake mai wahayi daga sama. Fa mata nudriku hazi, to dan Allah idan muka ƙyale su akan wannan, to mu yaushe za a turo annabi cikin mu? An gane ko, wallahi la nu'minu bihi abadan wala nusaddiqu. Sai kawai shine dalilin da yasa mun san manzon Allah gaskiya ne, mun san abin da ya zo da shi gaskiya ne. Sakamakon haka ne muka ce wallahi ba za mu ba da gaskiya da shi ba, wallahi ba za mu gaskata shi ba. Kala, ya ce fa qama anhu al-Akhnas wa tarakahu, to Akhnas ya tashi sai ya bar shi. Ibn Jarir at-Tabari, Imam al-mufassirin, ta hanyar Asbat daga As-Saddi wajen faɗin Allah ta'ala: qad na'lamu innahu la yahzunka alladhi yaquluna fa innahum la yukzibunaka walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai yake cewa lamma kana yawma Badrin, kaga wannan ai abu ne da ya faru a Makka ko, ya ce ranar da aka zo yaƙin Badar, qala al-Akhnas ibn Shuraiq li Bani Zahra: ya Bani Zahra, inna Muhammadan ibn ukhtikum, to Muhammad ne dan yar uwarku ne, dan ku dangin Amina ne. Fa antum ahaqqu min man zabba an ibn ukhti, ko kuka fi cancanta ku bashi kariya. Fa innahu in kana nabiyyan lam tuqatilu al-yawma, in dai annabin Allah ne, to fa yau ko kun yi fada da shi ba za ku yi nasara ba. Wa in kana kaziban kuntum ahaqqu man kaffa an ibn ukhti, in kuma kun san cewa ba kan gaskiya ba yake, to dama ku ne ya cancanta ku hana shi kada ya ra'ayi faɗan shi. Kifu hatta alqa Abal Hakami, amma ku dakata har je in ga Abu Jahl. Fa in ghalaba Muhammad raja'tum salimina, in Muhammad yayi nasara ma'ana za ku koma salim alim. Wa in ghalaba Muhammad, an gane ku, fa in guliba Muhammad, in aka ci nasara akan manzon Allah, to za ku koma salim alim. Wa in ghalaba Muhammad fa inna qaumakum lam yasna'u bikum shay'an, to mutanen ku, dangin ku su barkatan muku da komai ba. Wa yawma idin summiya al-Akhnas, shi yasa ake ce mai al-Akhnas saboda da sunan shi Ubayy. Faltaka al-Akhnas wa Abu Jahl, sai suka haɗu. Fa kala al-Akhnas bi Abi Jahl, fa kala: ya Abul Hakam, akbirni an Muhammadin asadiqun huwa mukazib, ba da labarin Muhammad, wai dan Allah mai gaskiya ne ko abin da yake da'awa ba haka ba ne ba. Fa innahu laysa hauna min Quraish ghairi wa ghayrika yasmi kalamana, dan abin da yasa na tambaye ka a nan, daga ni sai kai, babu kowa cikin Quraish da yake sauraron mu, ba ni labarin gaskiya kawai. Wai haka to shikenan sai Abu Jahl ya ce: kai canka, kai har yanzu ma kana da shakku akan sha'anin manzon Allah? Yace: ai inna Muhammadan lasadiqun, wallahi Muhammadu gaskiya ne. Yace kuma bari in faɗa maka, wa ma kazaba Muhammadun qattu, tunda Muhammad yake bai taɓa faɗin abin da ba daidai ba. Yace walakin idza zahabat Banu Qusay bil liwa'i, sai dai Banu Qusay idan suka tafi da tuta, wasu kaya da kuma shayar da alhazai, wal hijaba da kuma kulawa da ɗakin Allah, wan nubuwa da kuma annabta, to ma zai kullu sai da Quraysh, to sauran Quraysh suke da shi. Da haka fa zalika qawlu fa innahum la yukazzibunaka walakin zalimina bi ayati llahi yajhadun. Yace wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ma'anar fa innahum la yukazzibunaka, ma'ana su ba kai suke karetarwa ba, walakin zalimina bi ayati llahi yajhadun, sai dai azzalimai ma'ana game da ayoyin Allah ne suke karetawa. Da haka dai a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Hakika tabbas muna da cikakkiyar masaniya, innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, lalle irin abin da suke faɗa na batanci, la yahzunuka alladhi yaqulun, yana bata maka rai. Mun ce dukkanin kira'o'in gaba ɗaya, ma'ana kowa ya karanta haka in banda Imamu Nafi shine ya karanta la yuhzinuka. Sai dai al-Imamu Abu Ja'far to shi ya karanta a cikin Suratul Anbiya, an gane ko, a wajen irin wannan kalma, to shi ma sai karanta irin yadda Imamu Nafi ya karanta, amma a guri ɗaya kawai a cikin Suratul Anbiya. Da innahum la yukazzibunak, ma'ana su ba sa ƙaryatar da kai akan qira'a ta Imamu Nafi da Imamu Kisa'i, fa innahum la yukazzibunaka. Akan qira'a ta jumhur, fa innahum la yukazzibunaka walakin zalimin bi ayati Allah jarun, sai dai azzalimai da ayoyin Allah ne suke karyata. To kaga wannan shine bata wanda yake bayyananne, ma'ana kawai hasadan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama suke yi akan matsayin da Allah ya bashi na annabta, an gane ko, da ma danginsa baki ɗaya. Sakamakon haka ne kawai suke jayayya da ayoyin Allah, amma sun fi kowa sanin manzan Allah gaskiya ne, sun fi kowa sanin cewa ayoyin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya aiko manzan Allah da wannan sako. To kaga in ba bata ba da ya tabbata akan su, ta yaya na san wane mai gaskiya ne kuma sannan in kibin sa? Ta yaya na san wane abin da yake kira na zuwa gare shi ba gaskiya ba ne ba, kuma sannan in zo in doge ina bin shi? To sai dai kaga ai kama abin da manzon Allah ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Duk yadda kai, ma'ana ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Da kuma irin faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul Ma'ida, wa man yuridillahu fitnatahu falam tumlika lahu min Allah shay'a ulaika allazina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizy wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ta'ala ya ce duk wanda Allah ya kaddare shi ko ya nuface shi da fitina ta jarrabawa ta rishin karɓar musulunci, to wannan baka da ikon mallakar komai game da shi. Wayannan su ne wanda mutanen da Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi nufin ya tsarkakar da zukatansu ba, ma'ana su ne kafir. Da haka duk yadda za ka yi, duk irin dalilin da za ka kawo, to su ba za su musulunta ba. Lahum fi dunya khizy, sai dai su ji kunya, su kunyata nan gidan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira ya zamanto suna cikin azaba wadda take mai girma. Allah ya kare mu. Da haka mutum ya yarda ko da a nan gidan duniya zaka ga ya san kafi shi ilimi, ya san kafi shi hankali, ya san kafi shi tunani, ya san kafi shi bincike, ya san kafi shi wayewa ta rayuwa, amma tare da haka wai so yake ka bi shi, shi ba zai bi abin da kai kake zo mishi na gaskiya ba, so yake ku taru akan kawai jahilcin shi baki kirin, ma'ana ku zo kuma duk duk ba kai. Kaga wannan ya zama to jarrabawa ce wadda take ta rayuwa. Allah ya ce fa innahum la yukazzibunak, lalle su ba sa karyatar da kai, walakin da zalimin bi ayati Allah yajhadun, sai dai azzalimai game da ayoyin Allah ne suke musu suke karyata. Sai Allah ta'ala ya ce
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
Na'am.
ولا مبدل لكلمات الله. ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah madaukakin sarki ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablik, hakika tabbas kuzzibat rusulun min qablik, an ƙaryata manzanni kafin ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga nan Allah yana lallashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana abin da ka ga za a yi maka na ƙaryatarwa kafin ka ma Allah ya turo da manzanni an ƙaryatar da su. Da haka ba kanka ba ne farau, to jin abu kuma ba kai kadai ya shafa ba, sai ya sa ka sai ka ji sauƙi, saboda ba kai ba ne aka fara a kanka. Fa sabaru, to haka manzannin kuma sai suka yi haƙuri. Da haka kai ma manzan Allah ka yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Fa sabaru ala ma kuzibu, sai suka yi haƙuri akan karyatar da su da aka yi, wa uzu, kuma da cutar da su da aka yi, hatta atahum nasruna, har nasarar mu ta zo musu, ma'ana har taimakon mu ya zo musu, ta yadda muka halakar da mutanen nasu. To kai ma ka yi haƙuri, ma'ana nasara za ta zo maka, za mu halakar da dukkan wanda ba su yi imani da kai ba. Wala mubaddila li kalimatillah, wannan abin da Allah ya faɗa ba wanda ya isa ya canza kalmar Allah tabaraka ta'ala, ai alƙawalin Allah tabaraka ta'ala. Allah idan ya yi alƙawari kuma baya canzawa subhanahu wa ta'ala. Wala qad ja'aka min naba'il mursalin, hakika tabbas labarai sun zo maka daga cikin labaran annabawa, abin da zai sa hankalinka ya kwanta. Dan Allah ya mana labarin annaba da dama a cikin Alqur'ani, annabi wani an karyata shi, annabi wani an cutar da shi, annabi wani an yi masa kaza. Ma'ana kusan dukkanin annabawan Allah zaka samu ba annabin da ba a karyata ba, kuma ba annabin da ba a cutar da shi ba. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika, hakika an karyatar da manzanni kafin ka. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kasancewarsa na shine mafi gaskiyar mutane, Kasancewarsa a cikin halittar Allah shi ya fi kowa balagar zance, kasancewar shi a cikin halittar Allah ya fi kowa fasahar halshe. Amma tare da haka manzo Allah ya zo ya wa'azi a karyatar da shi. Da dama daga cikin danginsa ma, ƴan uwansa na jini, suka ce ba su yarda da abin da zo ba gaskiya ba ne ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kafin kama an turo da manzanni da dama aka karyatar da su. Kafin shi ba Allah ya turo da annabi Nuhu ba? Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba Allah ya turo Annabi Ibrahim ba? Kafin shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba ya turo da Annabi Musa ba, da annabi Isa, da annabi Dawud, da Annabi Sulaiman, da annabi Yunus, da annabawan da Allah ya zana mana cikin Alkur'ani guda 25, da kuma sauran wasu annabawan daban? Ai dai Allah ya turo su. Idan ko da kana karanta Alkur'ani, ɗauki kawai suratu su ma zai san ma wannan suratul shu'ara. Idan kana karanta suratul shu'ara duk zaka yi ta ganin labarai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazzabat qaumun nuhin al-mursalin idh qala lahum akhuhum nuh ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajri in ajri illa ala rabbil alamin. Kaga a wannan ayoyi Allah ya ba mu labari annabi Nuhu shine farkon manzanni, Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo shi, amma mutanensa sun karyatar da shi. Ya gaya musu shi dan aikin Allah ne, amma ba su gaskata ba. Ya ce da'awa kawai yake, baya neman komi na sakamako face ladan shi na wajen Allah, amma ba su gaskata shi ba. Haka idan ka ɗauka misali, in ka yi gaba kaɗan, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba da labari kuma kazzabat adunil mursalin, adawa, an gane ko, mutanen annabi Hudu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kazzabat adunil mursalin idh qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiyun wa as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. Wannan da cikin sura guda ɗaya ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari su ma adawa sun kare ta annabi Hudu. Annabi Hudu ya musu magana cewa shi dan aikin Allah ne, su yi imani su gaskata, baya buƙatar komai, kawai su zo su saurari wa'azi kyauta kuma su shirya kuma ya karantar da su, sakamakon shi na wajen Allah, amma ba su yadda ba. Gaba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari da ka dan yo gaba kaɗan, Allah Tabaraka wa ta'ala ce kazzabat samudul mursalin, samudawa mutanen Annabi Salihu, kazzabat samudul mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. Amma su ma dai ba su yi imanin ba, ba su karɓa ba. Gaba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ba mu labari mutanen annabi Lutu da a cikin sura ɗaya, kazzabat qaumu lutin lil mursalin iz qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. Gaba kaɗan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin kuma mutanen Annabi Shu'aibu, kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. To zaka ga annabawa da dama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo. Ma'ana a nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu Allah yake lallashin shi, ya ce wa laqad kuzzibat rusulun min qablika, hakika tabbas kuma mu hakika bayan dawa can da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun san abin da yake damun ka, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo masa ɗauki, kafin Allah ya kawo masa ɗauki sai ya ce wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, mun san kana kuntatuwa da irin abubuwan da ake faɗa. To Allah me zan yi kafin nasarar ta zo? Sai Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin wa abudu rabbaka hatta ya ce ka dake ni. Abinda za ka yi kawai je ka yi ta tasbihi da gode ma Ubangijinka, ka kasance daga cikin masu sujada, masu sallah, masu biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ci gaba da bautar Ubangiji har yaqini ya zo maka. Nana wanda yaqini shine mutuwa kenan. Da haka dai abinda ake nufi ana, ko da nasarar ba ta fili bace ba sai nasara ta gobe alkiyama, to a matsayinka na mai da'awa ci gaba da yi, ko da mutane za su karɓa ko da ba za su karɓa ba, kai dai ka ci gaba da kan wannan hanya har sai lokacin da mutuwa ta zo maka. Kenan a nan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa laqad kuzibat rusulun min qablika, hakika tabbas an karyata manzanni kafin ka. Allah ya turo da annabawa da dama, na daga cikin su ulul azmi minar rusuli. Ulul azmi minar rusuli wanda su suka fi kowa ɗaukar nauyi, na daga cikin su annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, sai kuma na biyar kin shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zana sai ce wa iza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. To sannan kuma a nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ce fasabaru ala ma kuzibu wa uzu, ma'ana sai suka yi haƙuri akan irin ƙaryata sun da aka yi da kuma cutarwar da aka yi musu. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da labarin cewa ma'ana manzon Allah shi ma ya haƙuri kamar yadda suka ɗauki haƙuri, sannan kuma Allah shi ma ya mai alƙawari zai ci nasara kamar yadda su Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara. Nana a ƙarshe dai wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe na masu tsoron Allah ne. Kenan kaga ma'anar hatta fasabaru ala ma kuzibu wa uzu, ma'anar wa uzu ta mu nasruna, bayan ƙaryatar da su da aka yi, Ma'ana da mutanen suka karyatar da su bayan cutar da su da aka yi, Allah ya kawo musu nasara tun a nan gidan duniya, ma'ana kafin ma je kuma alkiyama. Kina Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo musu nasara. Kaga irin wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa manzansa sallallahu alaihi wasallama buga misali da masu daraja wanda duk a cikin annabawan darajar su ta tara ta kowa, su ne ulul azmi na rusul. Sai Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa la tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar balagun fa la yulaku illa al-qawmul fasiqun. Kai ma ai haƙuri kamar yadda wa'incan ulul azmi na rusuli, manya manyan annabawan nan wanda suke da daraja, suke da matsayi, suke da mukami da ya ɗara na dukkanin sauran annabawan da Allah ya turo, sai dai ba su kai matsayi da daraja ba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kai ma ga abin koyi, yadda suka yi haƙuri kai ma kai haƙuri, yadda Allah ya ba su nasara kuma kai ma Allah zai baka nasara. Saboda ka'ida ce Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala mubaddil li kalimatillah, ba wanda ya sai canza kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana kushewar da za su yi maka, dukkanin wani abin da za su zo na zargi da habaici da gaya maka bakan magana, wannan abin ba zai hana ka samun nasara ba. Zargi da zagi da duk wasu abubuwa da za su je su yi da kulla-kulla da zagon ƙasa da duk abin da za a yi akan da'awar ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abin ba zai hana ba cin nasara. Allah Tabaraka wa ta'ala zai nuna maka nasara tun a duniya kafin a je gobe alkiyama. Kuma haka ya faru a shekara ta 8 da aka yi fatuhu Makka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira. A shekara ta 8 bayan hijira aka zo aka yi fatuhu Makka. Ma'ana sai ga su wa'annan kafiran mafiya yawan su saura sun musulunta kafin wannan lokaci, wasu kuma tun a yaƙin Badar an karkashe su, wasu kuma a yaƙin Uhud an karkashe su, ma'ana wasu a sauran yakoki daban, saura kuma ga su nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin garin Makka, ya zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka addininsa, aka rusa dukkanin gumakan da suke cikin ɗakin Ka'aba, su kuma suka ɗauka duk gaba ɗayansu sun zama gawa. Suka taru, Annabi ya sa aka tara musu su gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wai yanzu me kuke gani dace yayi muku? Suka ce to lalle dai tabbas idan ka kashe mu mun cancanci kisa, idan kuma har ka ƙyale mu dama kai mai haƙuri ne kuma ka cancanci ka yi mana haka. A ƙarshe Annabi ya ce to iza bu fa antum mutlaqa. Tafiyar suke da wahala, wasu daga ciki kuma wanda Allah ya kaddara musu shiriya, su kuma suka ga sun riga sun zama gawa an sake su, domin ba amfanin su su dawo mana su musulunta. Suka dawo kuma suka furta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kuma su ma sai suka musulunta. To da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala mubaddil li kalimatillah, ba makawa, ma'ana nasara tana ga musulmi, nasara tana ga annabawa, nasara tana da dukkanin bayan Allah da suka doge akan gaskiya. Ai Allah ya ba mu labari ya ce wala qad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibuna. Allah ta'ala ya ce hakika tabbas sabaqat kalimatuna, ma'ana alƙawalinmu na ba da nasara, alƙawalinmu na tabbatar da addini a doron ƙasa ya riga ya rigaya ga dukkanin bayan wanda suke annabawa da dukkanin bayan wanda suke manzanni. Allah ya ce mun riga mun faɗa mun yi alƙawari innahum lahumul mansuruna, su dai su ne ababen taimako, wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ya ce kuma rundunan mu ita ce mai rinjaye har yau har gobe har zuwa kuma tashin alkiyama. Kullun Allah su suke da rinjaye. An gane ko? Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihuna. Yana da haka kuma alkawari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya ce na kaddara na wajabta tabbas ni Allah ni ne mai rinjaye ni da manzanni na, inna Allaha qawiyyun aziz, lalle Allah mai ƙarfi ne kuma azizun mabuwayi ne ga garbado subhanahu wa ta'ala. To kuma in ya kasance wai wannan ma'ana Allah ne kadai zai yi nasara da annabawansa banda bayan Allah da suka yi imani, sai Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Kuma mu'minai mabiya annabawa, Allah ya ce haƙƙi ne da na wajabta wa kaina sai na baku nasara. Ma'ana da haka kawai a yi haƙuri kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala wa alama annan nasara ma'a sabri, ma'ana ka sani cewa ita nasara dole sai an yi me, sai an yi haƙuri. To shine kaga wayannan ayoyi ba wani wanda ya isa ya canza su, kuma alƙawari ne Allah Tabaraka wa ta'ala baya tashi. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya taimaki manzanninsa, sai ya taimaki annabawa, sai ya taimaki bayi wanda suka yi imani. Da haka aibantawar wani wanda zai aibata, ko kushewar wani wanda zai kushe, ko zargin wani wanda zai yi zargi, ko kuma dukkanin wani zagon kasa da wani zai kulla, to wannan abin ba zai hana cin nasara ta annabawa ba, kamar yadda kuma bai hana cin nasara ta annabawa ba, haka kuma ba zai hana cin nasarar musulmi ba a yau kuma har zuwa tashin alƙiyama. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala qad ja'aka min naba'il mursalin, hakika tabbas ai labarai sun zo maka. To a nan kaga sai aka shahi fa'ilin, labarai sun zo maka me? Ai wala qad ja'aka ma yaskunu bihi qalbuka, Abin da zai kwantar maka da hankali, abin da zai sa ka samu nutsuwa, ai labari ya zo maka, ma'ana min naba'il mursalin, daga labarin annaba, ma'ana labarin su ta ya suka yi nasara, ya Allah ya karfafe su akan wanda suka karyata su. Ma'ana to da haka kai ma kana da abin koyi. Wannan sai zama tasliya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma tasliya ce ga dukkanin wani mai da'awa, ma'ana da'awa ta alqur'ani da sunna, da'awa ta gaskiya, dukkan wanda ke kiran mutane ma'ana akan tafarkin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama a bisa fahimtar magabata, to sani shakka babu zai nasara. Idan aka ce da'awa, da'awa ta sunna, da'awa alqur'ani da hadisi, ma'ana akan tafarki wanda yake na magabata, wanda kaga kuma dukkanin wanda zai kira mutane zuwa ga alqur'ani, ya zuwa ga sunnar Manzon Allah, ya zuwa ga maganganun magabata, shakka babu abin da yake kira zuwa gare shi a duniya babu abin da ya kai shi kyau. To amma duk yadda kayanka ke da kyau wanda kake ɗauke da su, to kuma baya hana kuma a zarge ka, an gane ko? Baya hana kuma wani ya ce ma ka masa ba daidai ba. To dan haka ma ai abin da ma ke nuna kyaukin abin da kake ɗauke da shi shine a zarge ka. Saboda in ya kasance kaga kowa ya yarda kuma yana ta bi babu zargi, to wannan abu akwai alamar tambaya. Amma in dai gaskiya ce, to dole wasu za su bi, wasu kuma za su ce ba za su bi ba, an gane ko? To da haka a nan kuma ba makawa wanda za su zarge ka su ne kaɗan ko kuma su ne mafi rinjaye. A ka'idar da Allah tabaraka ta'ala ya sanya, mabiya tafarkin gaskiya a kullum su ne kaɗan, mabiya tafarkin bata kuma su ne mafiya yawa. Ai Allah ma ya ce wa in tudi aksar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kuma duk inda Allah tabaraka ta'ala yake magana sai ce walakinna aksaran nasi la ya'lamuna, walakinna aksaran nasi la yashkuruna, an gane ko? Walakinna aksaran nasi la yaqiluna. Ma'ana haka zaka Allah tabaraka ta'ala yana ta kawo kenan. Dan haka dai al'aqalliya, ma'ana kasancewar masu bin ka yan kaɗan ne, to kuma sannan wanda ba shi yake nuna cewa abin da kake kai ba gaskiya ba ne ba. Sannan kuma wanda za su zarge ka su ne za su zamanto gama garin mutane ko kuma manyan gari. To shi ma ga al'ada duka za an ɗauki wayannan darussa ga irin abin da Abu Sufyan ya faɗa a gaban Annajashi sarkin Habasha. Ai dan an yi masa tambayoyi, shin su wane ne suke bin shi? Yace gama garin mutane da talakawa. Shin su wane ne suke adawa da shi? Yace manya manyan mutanen, an gane ko, masu mulki da masu kuɗi. To su ne da farko za su sha daga su ce ba za su bi ba, har sai kila idan al'amarin ya yi nisa ko mai rabon shirya sai shirya. To da haka wanda za su zarge ka ma za su zama ba gama garin mutane ba ne ba, ma'ana khawasul khawas su ne za su dawo suna adawa suna kiyayya da kai, su ne za su zarge ka, ma'ana za su yaƙi wannan da'awar taka. To amma ka sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka nasara akan su akan ka'idan wala mubaddila li kalimatillah, ba wanda ya sai canza kalmomin Allah. Kenan da haka ma'ana ashe mai wa'azi idan ya ci nasara, ya samu mabiya masu yawa da suke zuwa su saurare shi, ko ya samu mabiya masu yawa da suka yi imani da shi, ko mutane da dama da suka zo suka musulunta a hannun shi, ko mutane da dama da suka fahimci addini ta sanadiyarsa, ba wai dan yana wane ba ne dan wane, ba wai dan yana dan gidan su wane ba ne ba, a'a, ba dan dan anguwa kaza ba ne ba, ko dan jiha kaza, ko dan gari kaza, ko dan kaza kaza. Ya sani cewa hasken Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Allah tabaraka wa ta'ala yake haskakawa ga mutane, shine sai su yi imani ko kuma su karɓi wannan da'awa ko kuma abin da ya kama da haka, da kuma zancen ma'ana magabata sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda kai mai wa'azi na gaskiya ai ba abin da yake ba kariya, ai ba gidansa ba yake ba kariya, ba kan shi yake ba kariya ba. Me yake ba da kariya ya zuwa gare shi? Ma'ana yana ba da kariya ne ya zuwa ga Alkur'ani, yana ba da kariya ne ya zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma maganganu na magabata, ma'ana musamman al-khulafa'ir rashidina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyina addu alaiha bin nawajizi. Annabi ya ce ku yi riko da sunnata da sunnar khalifofina Abubakar da Umar da Usman da Ali. Annabi ya ce ku riƙe da matamnan ku kakku sake. A ƙarshen hadisin kuma manzo Allah ya ce ma'ana wa iyyakum muhdathatil umur, kashedin ku da duk abin da za a kirkiro da baya da tushe alqur'ani da sunnar manzo Allah, saboda fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Da mu da ku duka Allah ya kare mu daga barin shiga wuta. To kenan kaga ashe kira ne kake zuwa ga Allah, ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata, ma'ana ya zamanto zurriya ce guda ɗaya, kamar yadda can da Allah tabaraka ta'ala ya faɗa cikin suratul Ali Imran ya ce zurriyatan ba'dhuha min ba'd wallahu samiun alim. Kenan dukkanin da abin da kuma ba wannan ba, to sai kaga ta tike ne zuwa ga wani daban, an gane ko? Amma da'awa ta gaskiya tana tikewa ne zuwa ga Alkur'ani, zuwa ga sunna. Duk da'awar da ba wannan ba kuma sai ta tike zuwa ga wani abu daban, ba za ta kai bai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sai dai da'awa ta sunna, da'awa ta Alkur'ani, ma'ana ita ce take alfahari da irin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma'ana taraktu fikum amrayni, na bar muku al'amurra guda biyu, lan tadillu ma in tamassaktum bihima, ba za ku taɓa bacewa ba daga kan hanya in dai kun yi riko da su. Menene? Annabi ce kitaballahi Wa sunnat rasulillah sallallahu alaihi wasallam, littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Ma'ana Alqur'ani ya ishe ku, sunnar Manzon Allah ta ishe ku. Shi yasa har wani ba Allah yake cewa wai me yasa sai ai ta ce ma Ahlus sunna, Ahlus sunna? Saboda ba su da aiki sai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda bin sunnar annabi suke, duk abin da kake yi sai a kira ka mai shi ko ba sai ake ba yan kacarai, saboda suna kacarai ko sai a ce kuma misali yan kaza, yan masu yan bosho, saboda suna sai da bosho. To kuma masu aiki da sunnar annabi za a kira su? Sai a ce musu Ahlus sunna. Ba su da wani suna sai Ahlus sunna. Kenan da haka wanda ya aiki da abu, to sai a kira shi da wannan abun. Da haka ba su da wani suna sai Ahlus sunna. Duk da Imam Malik yana cewa Ahlus sunna dama ba su da wani lakabi da za a lakabace su da su, babban sunansu shine musulmi. An gane ko? To makalkalewa kuma sunnar annabi da suke shi sa ake ce musu Ahlus sunna. Allah ne ya ce walaqad kuzibat rusulun min qablika, hakika an karyata manzanni kafin ka, fasabaru ala ma kuzibu wa uzu, suka yi haƙuri akan yadda aka karyatar da su, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. Ma'ana wannan kaga kuma sai yake ƙara ba mu wani darasi na musamman cewa ashe dukkanin wanda zai da'awar sunna, duk inda wani malami yake, a kowane gari, a kowace ƙasa, a duk inda yake, ya sani cewa da'awar gaskiya ba ta yi salim alim. Bai yiwa kana malami wai ka zauna lafiya. Dole wani sai ya zage ka, dole wani sai ya yi kiyayya da kai, dole wani sai ya adawa da kai, dole wani sai yana ƙoƙarin ma da zai samu dama ma ya kashe ka, da sai ya kashe ka. Malamai nawa kashe? Kaga an kashe malamai da dama ko? In dai mutum zai riƙe da'awa ta gaskiya, to kuma ya sani cewa kullum akwai ƙalubale a tattare da shi. Amma sai dai ne wannan wahalar da wannan zagin da wannan aibatawar da wannan dukan da wani lokaci malamai nawa suka je suka yi wa'azi, wajen tashi aka ba su kashi, wasu aka musu jina-jina ma sai da aka kwaso su aka yi asibiti da su, sai dai kawai su warka sun ana kara musu ruwa, suna tsammani ma sun zo lahira. To da haka duk irin wannan abubuwan yana faruwa. To duka irin wannan cutarwai kai ba shi zai dame ka ba. Abinda malamai suka ambata, suka ce malami na sunna, ma'ana duk lokacin da ya zamanto aka zarge ka, aka zage ka, aka hantare ka, aka yi adawa da kai, aka nuna maka kiyayya, to kawai ka tsaya ka saurari wani mutane suke faɗa. Idan har ka ga abin da mutane suke faɗa ƙarya suke faɗa ko kuma gaskiya, dan cikin biyu ne kawai, ba yadda za a samu na uku. Ko ya zama abin da suka faɗa ba haka ba ne, ko kuma ya zama abin da suka faɗa haka ne. To in ya kasance abin da suke faɗa maka gaskiya ne, an gane ko? To kaga babban abin da ke da kwai sai ka lissafa wannan a cikin kurakuranka, tunda dama kai asali ba masu ne ba ne ba. In aka ce kayi kuskure kuma kai ka san kuskuren ka ne, sai ka yi ƙoƙari ka gyara kuma ka nemi gafara Allah tabaraka ta'ala, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta maka. Idan kuma ka bincika sai ka ga ai kazafi ne da ƙarya, irin abin da aka ma annabawa da suka gabata, irin abin da aka ma salihan bayi da suka gabata, to wannan kuma ka sani cewa alama ce ta ɗaukaka gare ka tun nan gidan duniya, kafin kuma ka je ka gama da Allah tabaraka ta'ala ya maka sakamako, kuma ka gane cewa wannan aikin da kake shi akwai nasara, tunda har gashi an fara samun wasu suna adawa da kai, suna kiyayya da kai. Wannan gishiri ne wanda yake na ɗaukakar rayuwa. Kenan da haka dai kuma in ya zamanto har za a ƙirga kurakuranka a ce kayi kuskure ɗaya ko biyu ko uku, ko kuma kirgen yatsu ma gaba ɗaya, ko ma misali a kai su 100, to wanda ya zama kuskuren shi 100 kenan, 900 duk gaba ɗaya ne, duk gaba ɗaya ya zamanto gaskiya ne. To shine a nan sai malamai suka ce ai dama galibi abin da ake buƙata, shi dan adam ba masu mai ba ne ba, abin da ake buƙata kurakuranka su zama kaɗan akan me? Akan ayyukanka wanda suke na alkhairi. Idan har ya zamanto aikin ka na alkhairi shi yafi yawa, kurakuranka ne kaɗan, to shine kai mutumin kirki ne. An gane ko? Amma in har ya zamanto kurakuranka sun suka fi yawa, to kuma shine abin da ba a buƙata. Kenan dai in ka gano cewa abin da ake faɗa maka gaskiya ne, to sai ka yi ƙoƙari ka gyara, ka nemi gafara Allah tabaraka wa ta'ala. In kuma ka gano cewa abin da ake faɗa maka kazafi ne da kage, to kawai sai ka yi ƙoƙari ka gyara, ka yi ƙoƙari ka kawar da kai, kada ka damu da wannan. Dama da awawa tawaso bil haqqi wa tawaso bis sabr, sai ka ɗauki haƙuri kamar yadda su ma annabawa suka yi haƙuri, saboda dama ka san cewa dole mutane sai sun tuhume ka, sai sun zarge ka. To wannan shine abin da ake buƙata game da dukkanin kowane mai da'awa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walaqad ja'aka min naba'il mursalin, hakika labarai sun zo maka, abin da zai sa zuciyarka ta samu nutsuwa, hankalinka ya kwanta, ba kanka ba ne harau. An gane ko? Amma kuma yadda su ma suka gabata Allah ya ba su nasara, haka kai ma duk abin da zo gare ka, to Allah tabaraka ta'ala zai baka nasara. Ya kamata a ce mun kai ƙarshen izini, amma abin da ya rage mana minti ɗaya kenan, insha Allah tabaraka ta'ala a nan za mu dakata. Abin da muka faɗa ya zama na daidai, da ce daga Allah tabaraka ta'ala. Mu da ku duka Allah ya tara mu a cikin lada, wanda yake na kuskure Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Ayat ta gaba, abin da Allah tabaraka ta'ala yake ne wa in kana kabura alayka iraduhum, har Allah ya ƙalubale wanda za mu ji shi gobe insha Allah tabaraka ta'ala. Ƙalubale ne kuma kwantar da hankalin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala yayi masa a ƙarshe, sai kuma kai tsaye sai aka fara samun izini wanda da cewa ba kowa ke karɓar da'awa ba sai waɗanda ya zamanto suna saurare saurare na fahimta. Dama akwai wanda zai saurara ya gane ya yi imani, akwai wanda zai saurara Kuma ya gane, kuma ya ce ba zai imani ba, kamar mutanen Annabi Musa da suka ce sami'ina, mun ji, mun ji, kuma mun fahimta, mun gane, amma kuma ba za mu bi ba. Akwai kuma wanda bai ma tsaya ya saurara ba, ya fahimta kuma ballantana ya bi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin masu saurare kuma masu bi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin wanda za su yi imani, sannan kuma duk abin da muka ji wanda yake na alkhairi mu yi aiki da shi, duk wanda yake na shari kuma mu nisance shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Abin da muka wannan daidai Allah ya ba mu lada, wanda yake na kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya shirya mai shirya bayan mai tabbatar da mu da su akan shirya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya shugabanninmu da masu ba su shawara, ya kimsa mana sa'a adalci mu da su a cikin zukatanmu. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke lafiya Allah ya kara mana, matattun mu Allah ya da musu rahama, mu da muke sarara mu cika da imani kyau ta ƙarshen mu. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Allah ya kara kare mu daga kowace irin talallafiyar rayuwa, ya dawo mana sura duniya da alkiyama. A ƙarshe mu da ku gaba ɗaya muna fata Allah ya kara tausaya mana, ya dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Dukkanin damuwoyin kowa Allah ma kowa maganin damuwarsa, dukkanin bukatun kowa Allah ya bi mu sanin zuciyar kowa, dukkanin bukatocin mu Allah Tabaraka ta'ala kaɗai ke iya biya mana su. Allah ya biya ma kowa bukatocin shi na alkhairi. Yadda muke addu'a muke karatun Allah hada mu aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa aljanna ce makomar mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.